Li'ilafi da Falaki da Nasi. Ayatul Kursi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil bakwai. La haula wala quwwata illa billahi bakwai. Akwai ɗaya daga masoya wannan makaranta, mun yi jana'izarsa ɗazu, Allah ya masa cikawa, Alhaji Nasiru Ahali, Allah ya ji kansa, Allah ya masa gafara, Allah ya kai rahama kabarinsa, Allah ya kyauta makwancinsa, Allah ya shafa laifukansa, Allah ya girmama ladansa. Makaranta masa Fatiha da Salatul Fatih. Makaranta mu wannan makaranta Fatiha da Qul Huwallahu uku. Allah ka biya mana buƙata. Ar-Rahman ar-Rahim. Maliki yawmiddin. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah kai mana gafara. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya kyauta ƙarshen mu. Allah ya sa bayan mu ta kyau. Waɗanda Allah yake wa gafara a wannan dare, wannan wata, a irin wannan rana ta Juma'a, Allah ya sa muna cikin su. Allah ya karɓi ibadunmu. Allah ya shafe laifukanmu. Allah ya sa ƙarshen mu ya zama kyakkyawa. Allah ka arzuta mu da khatimatu sa'ada. Halin kunci da aka samu lokaci a ciki, Allah ka yaye mana. Allah ka arzuta mu da mafita. Halin da muke ciki da masu rashin lafiya, ciwuka ga sunan, cuta ma ba a san daga inda take ba, ana ta fama, Allah ka yaye mana. Allah mun tuba, Allah ka yi mana gafara. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا رسلا من قبلك منهم من قصصنا عليك، منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص عليك. وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله. فإذا جاء أمر الله قضي بالحق وخسر هنالك المبطلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الفاتح الخاتم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Alhamdulillah, mun kai azumi na 21. Allah ya karɓa, Allah ya karɓa, Allah ya sa mu cikin yantattun bayinsa. A wannan aya mun fara karanta ta jiya. Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya wa Annabi Muhammad: ولقد أرسلنا رسلا من قبلك, mun aiko da annabawa kafin zuwanka Muhammadu Rasulullah. Minhum, daga cikinsu, man qasasna alaika, akwai waɗanda na baka labarinsu. Wa minhum man lam naqasus alaika, akwai wanda kuma ban baka labarinsu ba, za su haɗu wannan a gidan aljanna. Amma daren da Annabi ya Isra'i da Mi'raji, ya haɗu da annabawa a Baitul Muqaddas, domin za a yi sallah, ga mutane ya gansu kyawawa masu kwarjini, daga kallonsu mutanen Allah. Mala'ika Jibrilu alaihi salam ya ce da manzo Allah, kai mana sallah. Shine Alfazazi ke cewa tarahu imaman wan nabiyuna khalfahu. Manzo Allah ya yi limanci, annabawa suna bayansa. Annabi ya yi sallah da annabawa kafin ya tafi sama. Kuma abin mamaki, abin sha'awa, bayan ya tafi saman ya ga Annabi Adamu alaihi salatu wassalam a sama, ya ga Annabi Isa. Bayan Annabi Adamu ya bar duniya, amma Annabi Isa alaihi salamu shi bai mutu ba, ina nan da ransa, yana nan a sama. Wa rafa'nahu makana, wa Allah na cewa wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum bal rafa'ahu Allah ilayhi. Allah ne ya daga shi zuwa sama Annabi Isa. Amma nan gaba alamar dawowar Annabi Isa ma duk ta fara tabbata yanzu. Tsiraicin mata, cin riba, cin amana, mai da mai gaskiya makaryaci, mai da mai ƙarya mai gaskiya, ba wanda ya wuce a ci masa mutunci. Munafukai na yanzu a fili suke munafunci, na da ku a ɓoye suke yi. Munafikin yanzu ko ya mai da munafincin ma ta zame mar sana'a. Cin mutuncin mutane ya zama sana'a. Idan ma baka iya ba, ba za ka ci abinci ba. In kuma ka iya, to za ka ci abinci. Duk waɗannan mata za su dinga kasuwanci, kasuwanci zai bazu ko ina a duniya. Kuma abin mamaki, Annabi na cewa in ka kawo mutum kaya zai saya ko za ka sai da mar, sai ya ce ba zan siya ba sai na yi shawara da abokin kwastoma na na gari kaza. Ai ba mota zai ɗauka ko raƙumi ko doki ya hau ba, a'a, waya zai daga kawai, nawa ake sai da abin nan? Cikin minti 2 kaza ne, to shi kenan na ji, sai aje. Minti 2 ya gama da duniya. China ɗin nan da manzala ke cewa ku nemi ilimi ko da a birnin Sin, ku nemi ilimi ko a birnin China. Kana zaune za a ɗaki sai ka yi magana da China. Ka wuce gajimare, ka wuce hadari, ka wuce girgije, ka wuce ina duk, ka sami mutum a ofishinsa yana zaune. Ƙila kai nan rana ce, can kuma dare ne. Ƙila can kuma rana ce, nan kuma dare ne. Kuna magana, ina son abin nan, to har ma dai kasuwancin ya kai wani iri ne, barin turo maka, sai ka ɗau hoton abin. Minti 1, minti 1 ka tura masa a China. Tafiyar da a jirgin sama in za ka yi awa kusan 20 za ka yi kana tafiya. Amma wannan wayar hannu ta kasuwanci, cikin minti 1 da rabi ko minti 2 ka tura masa, sai ce na gani, sai turo ma irin wani abu. Ku duba ku yadda Allah ya hore mana jiragen ruwa. Ya ce wata mil asqalakum ko ila baladin lam takunu balighi ko illa bi shiqqil anfusi. Ana magana raƙuma, mutum zai ɗora kayan amfaninsa akan raƙuma ya doguwar tafiya. To tafiya tana tafiya yanzu, kuma jirgin ruwan ma da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hore mana shi a bayan ƙasa, yanzu akwai jirgin ruwan da zai ɗau kwantina guda 10,000. Kwantina 10,000. Idan ka zaro zobe Ka jefa a cikin ruwan sai ya nutse, amma ga jirgin ruwan akan ruwan da kayanku da komai bai nutse ba, Allah ne ya riƙe shi. To waɗannan abubuwa da manzo Allah ke faɗi alamun tashin alƙiyama. Jiya na fara magana akan yawan makaranta da ƙarancin malamai. Ko ina yanzu kowa malam, kowa ustazu, kowa shehi, kowa wane ne, amma akwai tsoron Allah, akwai aiki da ilimin, shine rigima. Akwai tsoron Allah bayan karatun, akwai aiki kuma da karatun Alƙur'ani. Nan gaba Allah zai ɗauke kayansa a bar rubutu, amma saboda me? Ba a aiki da Alƙur'ani, sai karantawa. Addu'o'in da mutan yanzu suke karantawa ya fi wanda mutanen da suka sani. Amma yaya na da in suka yi sakan Allah ya biya buƙata. Na yanzu ba abin da muke ci ma, abin da muke ci da mai wa'azin da mai sauraro da mai wucewa kan hanya da na zaure, wani iri ne? Ka yi imani yanzu abin da kake ci halas ne? Kai ka yi wa kanka hisabi, mi wa kanmu hisabi. Yaya abincin da muke ci, tufan da muke ɗauka mu sa a jiki, akwai sisi na haramun a ciki ko salabi na haramun? Ba can ka karanta hadisi manzo Allah ba? Wa mad'amuhu haramun, wa mashrabuhu haramun, wa malbasuhu haramun, wa guziya bil harami. Ya daga hannu, Allah, manzo Allah ce fa anna yustajabu lahu. Yaya Allah zai amsa? Abincinka haramun, abin shanka haramun, tufanka haramun, ka yi guzirin haramun, ya za ka ɗaga hannu ka ce Allah ya baka kuma ya baka? Sai dai bakin da Allah ya tsaga bai hana shi abinci. Bakin da Allah ya tsaga bai hana shi abinci. To waɗannan alamomi na alƙiyama da annabi yake ta faɗa, ɗa zai ƙi ubansa saboda me? Uban bai da abin hannu, bai da abin hannu uban. Zina za ta yaɗu, mutum ɗaya ina da matar zina 40, in yana da kuɗi ko ina sai je yi. Za a sami abubuwa na ƙwayoyi da sinadarai wanda mutum zai sha ya je ta zina, yana ganin ya burge, ya more, a hankalinsa a kwance, yana nishaɗi, yana jin daɗi. Ba zai yi da na sani ba sai lokacin da ransa ya zo maƙogaro, wartaffata saƙu bisa ila rabbika mai yawma izinin fala saddaqa walakin kazzaba summa zahaba ila alihi aula laka fa aula summa mai aula laka fa aula. Ba za ka gane gangancin ba, kuskure kai ganganci, sai ranka ya zo fita. Abinda Alƙur'ani yake gaya ma kaki, kuma kana karanta Ƙur'ani. Rubba qari'un lil qur'ani wal qur'ani yal'anuhu. Akwai mai karatun Qur'ani amma Qur'anin yana tsine ma. Ka yi zalunci, ka yi cuta, ka zo kana karantawa ala la'anatullahi ala zalimin, kuma kai azalimi ne, kai azalimi ne, ka Qur'anin ya lalace ka. To yan uwa, waɗannan ayoyi na Alƙur'ani da malamai suke karanta mana, muna ta tunani Ramadani ya kawo kai, muna cewa Ramadana, a kwanakinmu ne fa suke karewa, ba Ramadan ne yake tafiya. A'a, kwanukanmu ne suke karewa. Numfashin da Allah ya rubuta ma a cikin dubu kaza ko miliyan kaza, in bagari ya waye saura kaza. Wayar hannu da kake magana, kuɗin da ka zuba ₦2,000 kai magana, ka fi ci minti, ka ci ₦5 fa. In an jima ka ci ₦10, in an jima ka ci kaza, kana nan kuɗin za su ƙare. Haka kuma rayuwarka take, gari ya waye saura wata 4 ka mutu, kuma an ƙi gaya ma. Amma an aiko maka jakadu da alamomi, an aiko ma jakadu, ka fara gemu, kin fara gashin hamata, kin fara nono, kin fara jinin haila, ai an maka aike.
Cewa ka fara shiri, ka fara shiri, ka yi aure, ka haihu, ko da ma baka haihu ba, ba dai ka riga dai ka balaga, ka tabbata alƙalami ya hau kanka. Jiya da shekaran jiya ba a rubuta ma zunubi, amma idan kai aikin lada sai a ba iyayenka ladan. Dama an kai laifi ba ma ba su ma ba su ma suka saka ba ka ma san laifin ba ne, amma ranar da alƙalami ya hau kanka, to nan fa ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. In dai ka ɗaga magana za ka yi, mala'ika na dama yana rubuta ma, na hagun yana rubuta ma. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a, wa an laysa lil insani illa ma sa'a, wa anna sa'yahu sawfa me sawfa yura, summa me summa jaza summa ko jazaa'ul awfa, wa inna ila rabbikal muntaha. Wata rana duk mun koma ga Allah. Ai ka kana kabari kul yanzu ma tare muke da Allah, amma wancan zuwan kabarin, summa amatahu fa aqbarahu summa iza sha'a ansharahu. Sai Allah ya so maka tashi, in bai tada da kiyama ba, wa zai mar magana? Sai dai wa annan lahi ba su bil qubur wa anna sa'ata atiyatu la rayba fiha. To wannan alamun alkiyama, cin amana za ta yi yawa. Ai amanan nan yanzu idan ba a yi sa'a ba tana ƙarfi wajen manyan mutane masu mulki. Annabi na cewa ayar munafiki guda uku: idza haddatha kadhaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza tumina khana. Aya alamar munafiki guda uku: idan ya zance sai ya yi ƙarya. To yaushe za ka yi wa talakan ƙarya kana mai mulki? Kai jama'a, idan an samu kuɗi zan gyara muku titin nan, zan gyara muku kwalbati, zan haƙa muku rijiyoyi, maimakon tuƙa-tuƙa, maimakon ɗebo ruwa da kuke yi a ɗaura wa jaki igiya a ja shi ya yi gaba sannan guga ya fito, zan muku tuƙa-tuƙa. Ai an ci gaba ko? Wata rana kuma zan ja muku ruwan famfo, amma sai an samu kuɗi. Kuma za ku yi magana manya, ku dinga bismillahir rahmanir rahimi. Ba kowane gwamna ko minista ko sanata ko rep ko shugaban ƙasa ko mataimakin shugaban ƙasa, ba kowa ne zai yi magana ya ce bismillahir rahmanir rahimi wa sallallahu ala nabiyil karimi, yana ganin wannan ƙauyenci ne. Kuma in ya gama ya ce abin da zan muku nan in Allah ya yarda ku taimake ni da addu'a. In yi ta zai magana sai dai ya juya ya ce, Mr. Chairman sir, ladies and gentlemen, all protocol observed, all wane ne wane ne kai, ba Allah ba manzo Allah. Wallahi in wa dole mu nutsu, mu san abin da muke ciki, mu san halin rayuwa, halin rayuwa irin ta yanzu. Mutuwa ce yanzu. Yanzu ɗazun nan muka yi jana'izar mai girma Nasiru Ahali mai nasara, shekara 100 da wani abu. Kaga ma fansho ma yake karɓa da gratuity. Dan duk wanda ya tsufa a musulunci irin wannan ta kai ma ba zai tashi ya sallah ba, sai Allah ya ce da mala'iku ko rubuta shi yayi. Ba zai yi azumi ba, Allah ce da yana da lafiya da yayi, ko rubuta shi yayi. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Duk lokacin da baka da lafiya kana cikin da baibayin Allah, kai haka za ana kiran sallah, kai haka ina ba za ka iya ba, alwalan ma ba za ka iya ba. Allah ya ce ku ƙyale shi, ku rubuta shi yayi saboda kyakkyawan niyyarsa. To gashi nan abubuwa za su yawa, za a dinga wasa da alƙur'ani. Yanzu abin da ake kenan, mutum ya kirawo malamai. Abin da ya sa tunda ba mu da sana'a, in kana da sana'a yaushe za ka je ka yi zaman tahiya a gaban wani mutum? Shi yana kan kujera yana kada gaba, ƙila ma kana addu'a, ina waya, alo, eh, o muna mitin, eh, ina kada gaba, eh, wallahi to lo ne gashi nan dai ina haka, wai addu'a fa ke yi. Mai shan sigari kuma ana yi, shi kuma yana busawa, ana busawa, ana Allah Allahumma kaza, mutane suna amin amin, amma ina Shi yana ta busa sigarinsa, yana wani haka, yana daga kai kawai saboda ya san baka da sana'a. Da kana da sana'a za ka yi? Ba za ka yi ba. Dole mu yi sana'a in muna son mu gaya mutane gaskiya. In kana son gaya mai mulki gaskiya, ka yi sana'a. Kana da sana'a, ko ya baka kukar Allah ya sa ya baka. In baka da sana'a fa, dole ka tsuguna ka je kana addu'a ma wani na cewa alga ta malam, Allah ya sauri a cika, ina mai gida na da mitin, a sauri a cika, a sauri da Allah jama'a da a cika, da Allah ku ba da hanya, a sauri a cika. Sai can wani ma an samu shaki, wai shi shaki a malam yana da sace alfatiha. A malam muna gani ba. Dole ne mu tsaya daidai gwargwadon mu yi sana'a. Addu'a da za ka yi ma wani, kai ma yi wa kanka ma. Ai cewa aka yi mutane guda bakwai Allah yana musu inuwa ƙarƙashin inuwar al'arshi, ranar da ba inuwa sai inuwar al'arshi. Wa aka fara faɗa? Imamun adilu, shugaba adali. Ai ba gwamna, ba ni zan wa gwamna addu'a ba, gwamna ne zai mun addu'a. Ba ni zan wa shugaban ƙasa addu'a ba, shugaban ƙasa adali shi zai mun addu'a. Ba ni zan wa sanata ko rep addu'a ba, shi ne zai mun in adali ne. A yana jina, in adali ne shi zai mun addu'a. Allah ga al'ummata, Allah ga jama'ata. Kullum za ka fito kana gwamna, kana sarki, kana dagaci, kana hakimi, kana mai unguwa. A in gari ya waye kai sallah a unguwarka, kai mai unguwa sai kawo mutanen unguwarka addu'a. Dagaci sai kai wa mutanen anguwarka inda kake dagaci addu'a. Hakimi sai ka musu, sarki sai kai musu, gwamna sai ka musu, ciyaman na ƙaramar hukuma sai ka wa mutanenka addu'a, kansila 'yar unguwarku sai ka musu addu'a. Kai za ka yi, sai kuma ku tare gaba ɗaya ku tsaya fadar Allah, ku nemi taimakon Allah. To yanzu gashi ana wa Allah fito na fito da sabo, ba ma a jin magana kunyar Allah, ba a jin kunya. Kuma na gaya mana kuna kallon wayar hannu, za ka fi tsararriyar mace tana rawa a Madina kusa da kabarin manzon Allah. Rashin kunya kuma ta kai ma gaban manzon Allah. To ya za ka yi? Ba abin da za ka yi illa ka yi haƙuri kawai. To shine muna magana malamai, malanta za ta yi sallama ta bar karatu. Allah baya ɗauke ilimi. Inna Allah la yaqbidu ilmu intiza'an. Allah baya ɗauke ilimi, walakin yana ɗauke ilimi da mutuwar malamai. Bai ce mutuwar makaranta ba, a'a. Allah na ɗauke ilimi da mutuwar malamai. Malam wane ya mutu, halifa shehi wane ya mutu, gwani wane ya mutu, alaramma wane ya mutu, amma ka je makarantar halifarsa ya yi kamarsa, halifar ya yi kamarsa, a'a. To Allah yana ɗauke ilimi da mutuwar malamai. To wani ma bai karatun ba, hatta iza lam alim, idan gari ya waye ba malami sai kame kame, sai kowa ya kama wanda ya sani ya dinga ba da fatawa, ana amsawa, ya ɓata kuma ya ɓatar. Don mutum ya burge yana ba da fatawa, sai ya je fatawar da ba a santa ba ma, sai ya je ya rubuta takarda, sai ya ce a karanta masa. Wai shi zai ana karanta ma yana ba da amsa ta ya burge. Ƙarya ba yake, ba wanda ya rubuto ma, shi ya rubuto kayansa. Ka ji mutum, ka je ka koya wa mutum. Ɗazu na riƙe wani abu amma na manta, amma ƙila ka yi addu'a. Wani bawan Allah yana bayani, yana gaya wa mutane, maimakon ya gaya musu sallah, sai dinga gaya musu wani ilimin da ko a makarantar zaure kake zaune, aƙalla ka shekara 10 ko 20 kafin ka je wurin.
Ka je kana gaya mutane karatun jami'a suna neman ABCD. Mai neman ABCD nazare ko ɗan firamare kana gaya masa karatun jami'a? Ka zauna da shi ka koya masa awwal ma yajibu alal mukallafi tasahihu imanihi, summa ma'rifatu ko ma yasulu bi farl ainihi, kame ka akama salati wa taharatu, gaza kaza kaza, ga sunan hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama gashi nan, innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. To duk mun ki. Yau sai na samu wani yana cewa yawwa, na tuna abin da na gani, wai da sai da manzo Allah ya bar duniya, waɗanda sai zana aka zana waɗansu mutane waɗannan wai duk ba su yi wa sayyidina Abubakar mubaya'a ba. To kaga wannan kana tufka da warwara. Sahabban nan da annabi ya bar duniya ya ba su, ya yi musu kyakkyawar shaida. To kai kuma ka zo cikin mutanen da ba su san su ba kana cewa suna rigima, an yi tawaye, ka warware karatu. Jama'a, ko ba haka ba ne? Yanzu ka ce sahabban annabi akwai wanda ba su yi wa sayyidina Abubakar mubaya'a ba, wai me yake kama faɗar wannan? Wai sa ka? Annabin ba yana nan ba, akwai wanda bai yarda da shi ba, bai da munafikai a gindinsa. To ai wannan ba karatun da zaka tara mutane ba ne ko a radiyo kana faɗa, karatu ne na zaure wanda zai zo ya ɗauki karatu cikin mutunci da nutsuwa da ladabi. Sai ka ce to idan an ga kaza game da sahabban annabi, kar fa kowa yi magana, manzo Allah ya musu shaida yan aljanna ne. Annabi ya ce a sahabi kan nujum, taurari na kamar ai sahabbai na kamar taurarin sama suke. In za ka iya taurarin, za ka iya ƙirga taurarin Kano? To annabi ya ce a sahabi kan nujumi bi ayi muqdaitin iktadaitum, wanda duk kai koyi da shi zaka shiryu. To sai ka zo kana cewa ai rigima ma suka dinga yi. Ka warware karatu. Ka bari mutum ya zama daga nazari, firamare, sakandare, ya fara shiga jami'a. Yanzu da Allah, yaran da suke karatun nazari da firamare, ina irin abin nan da 'yan jami'a suke murna in wani babba ya magana, yu yu ko mene ne? Eh, bosa bosa ne ko me? Eh, ka san ni ban je jami'a ba, shi yasa ni sai jarmiya na sha. Ko ba ya ake cewa bosa? Ni dai na sha gani a wurin. Ni ma na taɓa daga hannu, ni ma ne haka. To wanda yake nazari da firamare, ka yi masa wannan? Sai ya yi mayafi da karatun, ya yi riga da wando, kila ma ya zama dokta, an sa masa irin hulan nan da wata alkyabba. Ai a lokacin ya iya sanin yes da no, zai miƙe jawabi a ko'ina. Amma mutumin da ya zo koya sallah, kana ce masa sahabban annabi sun yi rigima, a waye gaya ma? Waye ce ka koya mar? Allah ke mana sutura, Allah ke mana gafara. To wannan Allah yana gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallama, wala qad arsalna rusulan min qablika, na aiko da annabawa Muhammadu sallallahu alaihi wasallama kafin zuwanka, minhum man qasasna alayka, a cikin su akwai wanda na gaya maka labarin su, wa minhum man lam naqsus alayka, akwai wanda ko ban gaya maka labarin su ba. Wa ma kana li rasulin an yati bi ayatin illa bi iznillah. Wannan Allah ya yanke, babu wani annabi da zai zo da wata aya sai da yardar Allah. Ko kafirai sun ce zo da ayar, a'a, sai Allah ya ce gata. In bai ce ba, ba zai gaban kansa ba. Fa za amurullahi, idan ayar ta zo bayan sun karyata, qudiya bil haqqi, sai Allah ya musu hukunci da gaskiya. Wa khasira hunalika al mubtiluna, shakiye kuma wannan rana ina tasu kuma ta kare, sun yi asara. Allah ka kiyaye mu. Jiya ina maganar tsuntsu alhuda-huda wanda ya zo gurin Annabi Sulaimanu alaihi salam, ya ce na a haɗatu bi malam tuhiɗi bi, Na ga wata mata Balkisu, tana da kaza, tana da kaza, tana da kaza, tana da kaza, walaha arshun azim. Amma wajadtuha wa qawmaha, na same ta ita da mutanenta suna maguma, suna wa rana, rana suke bauta su kuma ba ma gunki ba, rana suke wa sujada. In ta fito da safen nan ta ja dur sai su faɗi, in ta je faɗuwa ta ja sai su faɗi. Ita ce Allah ya gaya wa Annabi Suleiman. To adar mai mulki, idan an zo ma da magana ba faɗa kake ko kai fushi ba, sai ka duba a hankali. Kuma mai mulki in yana son ya gama lafiya, Allah ya baka gwamna, ya baka minista, ya baka shugaban ƙasa, ya baka mataimakin shugaban ƙasa, ya baka sanata, ya baka rep, ya baka chairman, ya baka kaza. To idan an rantsar da kai ka zauna, in kana son ka zauna lafiya, suka kirawo wanda ka san suna ƙaunarka: wane zo, wane zo, wane zo, zan ba ku amana dan Allah, dan girman Allah. Idan kun ji na yi wani abu mutane suna cewa Allah ya isa ko ban kyauta ba, ku zo ku gaya min, amma kar ku gaya min sunan wanda ya faɗa. Ku dinga zama gurin masu sai da shayi, wajen 'yan shushana inda ake hira. Idan kuma ban yi wani abu ba ka ce ina ma zan yi abu kaza, to ku zo ku gaya min ne sauri na yi. Ko na ce zan yi kaza, kai a yi abin nan ai za a cuce mu, za mu cutu, za mu cutu, ka zo ku gaya min. Za ka yi mulki mai daɗi. Amma ba kowa ya zo ya ce maka an zage ka ba, an zage ka, wani ya zage ka ya ce ma kaza, shi kenan kai kuma ka ce to ai ba komai, za mu yi maganin sa. Ka ɓata ranka, ka ɓata mulkinka. Manzo Allah kasuwa yake shiga ta 'yan gari, ya sa hannunsa a cikin garin. Manzo Allah da kansa a kasuwa ta Madina, in ya ji motsin danshi ya ce, kai, ina mai garin nan? Sai Rasulullahi gani. Me yasa ya na ji danshi a ƙarshe? Ya Rasulullahi, ruwa ne ya taba shi. Annabi ya ce, me yasa baka ɗago na ƙasan ya koma sama ba don kowa ya gani? Man gashana falaisa minna. Haka annabi, wanda ya mana ha'inci bai tare da mu. Kasuwa annabi ke shiga. Kai ma kun ka shiga kasuwa ba laifi kai ba. Saboda haka Annabi Suleiman alaihi salam ya ce sanan zura za mu ga a sadakata am kunta minal kazibina, gaskiya ka faɗa ka ga Balkisu ko ƙarya ne? Ina gaya mana ne, Allah ya ba Annabi Suleiman duniya amma bai san Balkisu ba. Ga ta da mulki da kayan faɗa da sojoji da ƙarfi da dukiya, amma bai santa ba. Tsuntsu ne ya haɗa, tsuntsu alhuda huda shi ne ya haɗa wannan abin. Shi kuma Allah ya hore masa wata basira, Allah ya masa baiwa, inda duk ruwa yake in ya zo ya tsaya wajen yana dubawa, yana dubawa inda ruwa yake, in yi haka sai aljanu su yi haka. Yanzu ai kaga al'umma Annabi Muhammad masu haƙa rijiya ta zamani suna da wani inji da suke zuwa da shi suna aunawa, sai su auna in nan da ruwa sai a ga ruwan mai yawa ne ko kaɗan, sai a canza waje. Ai kun ga mu'jizar da aka ba Annabi Sulaimanu an ba al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yace to izhab bi kitabi haza, tafi da wasiƙa ta wannan. Ya rubuta wasiƙa ya ce ungo, kai ba kake aike masinjan ka waye? Tsuntsu Annabi Sulaiman ya aika. Balkisu tana da masu gadi sama da mutum 30,000. Tsuntsun nan ya tafi fur, ya je aka yi sa'a akwai windo inda bata rufe ba, kuma dai da hikima ce ta Ubangiji. Ya shiga, ya sauka da wasiƙar, ya ajiye mata, ya koma gefe. Ta tashi ta duba ƙofofi kaf a kulle, an keta mata security, ba security, duk masu gadi suna can. Masinjan Annabi Suleimani ya keta security, ya shiga ɗakinta. Ta ɗauko takarda ta buɗe, ta karanta, ta duba ta ina Ta ina aka buɗe ƙofa aka kawo takardar? Ta ce to akwai magana. Ta fito fada, wazirai, mayaka, kowa da kowa ya haɗu. Ta ce inni ulqiya ilayya kitabun karim, an jeho min wata takarda mai girma. Sai ta girmama takardar Annabi Suleiman, bata ce wata takardar banza da aka a'a. Da ta girmama takardar sai Allah ya girmama ta, saboda me? Akwai bismillahi a ciki. Ta ce gashi, innahu min Sulaimana wa innahu Bismillahir rahmanir rahim, Allah ta'alu alayya wa atuni muslimina. Kar ku min jarkiri, maza ku zo kuna mika masu wuya. Ta ce to jama'a, sai ku bani shawara, ga takarda da abin da ya faɗa, me shawarar ku? Sai shugaban mayaka miƙe ya ce na hannu uli wata, muna da ƙarfi, muna da kayan faɗa, za mu iya tunkara kowa mu yaƙi da shi, amma wal amru ilaiki, sai abin da kika gani. Ta yi shiru, ta ce kuna so a yi faɗa? Suka ce eh, inda hali mu je a yi. Ta ce ba ku da hankali, innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha. Sarakuna in suka shigo gari rusa garin suke yi, na sama su da da shi kar na kare koma sama, su ɗaɗɗaure manya, su ɗebo talakawa, su mai da su masu mulkin. Amma bari mu aika masa da kyauta, in ya karɓa mai mulki ne, mu je a yi faɗa, in bai karɓa ba ya fi ƙarfinmu. Ta ɗabi kyautar da ba kowane basarake ne yake da ita ba, diamond ne, wane ne, wane ne, kayan gasu nan. Alhuda ya gaya wa duk ya je gaya Annabi Suleiman ga abin da ya faru. Kan ma ya je, mala'ika Jibril ya gaya masa daga Allah, ya ce ga ta nan fa za ta zo. To Bilkisu ta aika da kyauta. Annabi Suleiman ya ce da aljanu a je ruwa a ɗebo abubuwa, a ɗebo namun daji kyawawa na ruwa masu kyau, wane ne, ta a ɗebo a zuba kan hanya. Kyautar da suka taho da ita, kyautar da suka taho da ita, sai suka fara ganin ta a hanya ma duk ana ado da ita. Sai wani ce kai, kar mu je mu kai masa ya ce nasa ne muka ɗiba. Ya na o kaka min ne to yawwa, karfa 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 ya ce kayan sa ne ma muka ɗiba, to mu zubar annan koko? Ya ce a'a, kar ku zubar, mu deje. Suka je suka gaisuwa wurin Annabi Suleiman, ya ce mu jakadu ne na Barki. Sai ya ce atamiduna ni bi malin, ni za ku nuna wa dukiya? Fa ma atani Allah ko khairun mimma atakum. Abinda Allah Tabaraka wa ta'ala ya bani, abinda Allah ya bani ya fi abinda aka baku. Ku koma ku ga Bilkisu, zan aika mata rindinar da ba ta da iko, sai na rugurguza garin nata, sai na yi kace-kace da mulkin. Kafin jakadu su koma, Allah sai sanya mata nutsuwa. 'Yar siyasa ce, mai arziki ce, mai hankali ce, tana da basira. Ta ce kai, ku shirya mu tafi gurin Suleiman ɗan Dauda. Shi ne aka shirya suka tafi. Mala'ika Jibril ya gaya magata nan ba ta taho, za ta taho, domin ya mai da ita ba gidajiya duk mulkin nan nata. Sai ya sa aljanu suka yi wani abu, wani guri kamar na ruwa haka, aka sa kifaye da irin namomin ruwa masu kyau masu ado, aka sa gilas a sama, aka sa gilas a sama, aka yi hanya inda za ta taho ta samu Annabi Suleiman. Ta taho za ta taka wajen ta wuce, sha take ruwa ne, sai ta yaye rigarta. Allah sarki, sai ta zama gidajiya. Sai ce innahu sarhun mumarradun min qawarir. Ai abu ne ake ado, duk wannan abin kayan adon da aka zuba. Ta ga kifi da kifaye da wasu abubuwa suna yawo, sha take ruwa ne, kar ta sa kafarta ta jike, ba ta san gilas ba ne. Qalat, me ta ce?
إن الملوك
A idza dakhalu qaryata, ai an gama da wannan kuma. Inni asalamtu ma'a Sulaimana. Ta ce Allah na, idan ya kira ta zuwa ga Allah, ya yi mata nasiha, ta ce Allah na miƙa wuya ga Annabi Sulaimanu gare ka ubangijin talikai, sai ta musulunta. To amma wannan magana sun yi aure, bari goben Allah ka bari duba, da yake yana sharhi da yawa tafsirin da Professor Sani Rijiyar Lemo wanda ya aiko min, zan duba an ga ban sani ba ko ya yi sharhi a cikin abin akan magana auren Balkisu da Annabi Suleiman ko kuma ba a yi ba. To kuma dai gashi nan wasu ce an yi, waɗansu ce dai ba a yi ba, amma zan duba sharhin, zan duba na sauran malamai ma, musamman na malamin Sheikh Nasiru Kabara, akwai na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansu ya musu gafara don albarka Annabi Muhammad. To shine kun ga Annabi Suleiman yana mulki amma bai san Balkisu ba. To ina so ne in gaya wa 'yan uwana almajirai, kar mutane su dinga ziga ka wai kai ka iya karatu, kai malamin Alkur'ani, kai malamin hadisi, kai malamin fiqihu, kai ma a'a, ka san ɗan abin da Allah ya hore ma. Wa fawqa kulli zi ilmu alimin ko. An zo an tambayi manzo Allah labarin Ashabul Kahfi, ya ce zan ba ku labari gobe, bai ce in Allah ya da ba, ya manta. Allah ya ce wala taqulan li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa an yasha Allah. Karka dinga tunƙaho cewa duk abin da aka tambaye ka zaka ba da amsa. A'a, a'a, wata ko ka sani dan lallaba ka ce zan sake dubawa gobe. Eh, kila goben Allah ya buɗa ma ƙwaƙwalwa ka ga wani abin, wannan an ce kaza, wannan an ce kaza, wannan ga kaza, wannan ga kaza. To dai bari mai ƙoƙari dai, ai za mu sauka ko nan da kwana 9 ma sauka. Wala allabi fi Rajab quri bil haqqi ko Allahu me.
الله الذي جعل لكم الأنعام لتركبوا منها ومنها
تأكلون. Wannan baiwa da wannan ni'ima, in ban da Allah waye zai wannan? In ban da Allah Tabaraka wa ta'ala, wane ne zai wannan? Allahu Ubangiji, allazi ja'ala lakum al-an'ama, wanda ya sanya muku, ya halitta muku dabbobi. Dabbobin wani iri? Akwai raƙuma, akwai shanu, akwai tumaki ko awaki. Allah ne ya halatta muku wannan. Litarkabu, dan ku hau, ku hau raƙumi, wa minha ta'kulun, da gare su kuke ci. Za ku yanka sa, za ku yanka ƙananan dabbobi kamar awaki. Allah ne muku wannan. Kaga raƙumi da Allah ya maka, sai ya masa ƙafarsa doguwa tana da tsayi saboda tafiya cikin sahara. Cikinsa da jikinsa ya yi nesa da ƙasa. Zafin rana da zafin rairayi ba zai dame shi ba. Kuma Allah ya hore mar kishirwa, in ya sha ya koyi sai ya tafiyar kwana nawa bai sha ruwa ba. Kuma Allah ya aje masa rizab a cikin jikinsa na ruwa, kuma yana tafiya, amma ba abin da yake tsoro irin kunama. Duk girman nan nasa, in ta harbe shi a nan ko ya tafi baɗi, in ya da ba zai biyo ta nan ba, ya gane wajen. Allah ya hore matafiya rana da dare. To Allah ne muku wannan. Wala kun me?
ولكم فيها منافع ولتبلغوا عليها حاجة في صدوركم وعليها وعلى الفلك تحملون.
Wala kun fiha manafi'u, akwai amfani wanda Allah ya sanya muku a cikin dabbobin nan. Wali tablugu alaiha haja ko? Bayan amfanin gashi da waɗansu abubuwa da nono da cikui, duk irin waɗannan kuna ajiyewa da kitse da dai makamantan wannan duka. Wali tablugu alaiha haja, kuma za ku dinga zuwa wasu garuruwa masu nisa suna ɗaukar muku kaya. Wa alaiha Ga dabbobin nan, musamman raƙuma, wa alal fulki, jiragen ruwa, amma da kwale-kwale ko yanzu ko manyan jiragen ruwa, tuhmalun, kuna ɗaukar kayan amfani daga wannan ƙasa zuwa wannan ƙasa. Na'am.
ويريكم آياته فأي آيات الله تنكرون؟
Wa yurikum ayatihi, Allah yana nuna muku ayoyinsa, hujjoji bisa kaɗaituwar Allah, cewa tafiyar nan ta raƙumi a daji ƙudurar Allah, ku ɗebi kaya ku zuba a kwale-kwale ko jirgin ruwa, aya. Allahu akbar. Wannan Allah ne yake gaya wa duniya gaba ɗaya. Wa yurikum ayati, Allah yana nuna muku ayoyinsa. Fa ayyi ayatin lahi tunkiruna? To wani ayoyin Allah kuke jayayya? Ba ku yarda da alƙiyama ba ne? Ba ku yarda da hisabi ba? Ba ku yarda da wuta ba da aljanna? Ba ku yarda da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo muku da shi ba? To in haka ne, in kana ganin kai wane ne ka isa, waiwaya baya, an yi wanda ya fi ka ya wuce. Mai ya ce?
أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم، كانوا أكثر منهم وأشد قوة وآثارا في الأرض، فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون.
Afalam yasiru fil ardi, su waɗancan shakiyan Makka wanda Annabi yake musu wa'azi, shakiyan yanzu kuma mai mulkin yanzu azzalimi, shaiɗanin mai mulki ko shakiyin gari ko 'yan tumasancin gari ko shekiyan gari, waɗanda in ana buƙatar a ci mutuncin wani a ba su ɗan wani abu su shiga radiyo su zazzage shi. Afalam yasiru fil ardi, ba su tafiya, ba sa tafiya a bayan ƙasa. In baka tafi ba, ɗau wayar hannu ka ga karatu, ko ka sai jarida ka ga karatu, ko mujalla. Fa yanzuru, su ga, kaifa kana aqibatul ladhina min qablihim, yaya ƙarshen waɗannan da suka wuce kafin shakiyan yanzu su zo. In shakiyin da shakiyin yanzu ne kai, tambayi kafin kai shakiyanci akwai wani shakiyin da ya wuce. Ka tambaya a unguwarku, in mutumin kirki ne kai, wani bawan Allah na kirki a unguwarku ya wuce ko a garinku. In ke mace ce kyakkyawa dubu jiran mutum ɗaya, tambayi wata ta wuce kafin ki zo, tana nan ma yanzu da ranta, ina wataƙila ma gyaɗa take kasawa. Lokacinta ya wuce, kai ma lokacinka ya wuce. To haka Allah ce gaya musu Muhammadu, afalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatul ladzina min qablihim, ƙarshen waɗannan da suka zo kafin su, kanu akasara minhum wa ashadda quwwatan, sun fi su yawa, sun fi su ƙarfi, wa asaran fil ardi, su dutse suke duka ya fashe su yi gini, kai sai ka ɗauko guduma, dutse suke ɗauka su fasa shi. Famma aghna anhum ma kanu yaksibuna, duk abin da suka tara da dukiyar da gidaje cikin duwatsu da ƙarfin da abin da aka ba su, Allah ce bai wadatar da su da komai ba, duk sun tafi lahira. Na'am.
فلما جاءتهم رسلهم بالبينات فرحوا بما عندهم من العلم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Ana nan wannan falamma ja'ahum rusuluhum, yayin da annabawansu suka zakke masu, bil bayyinati, da hujjoji mabayyana, ayoyi daga Allah, farihu bima indahum min al-ilmi, sai suka dinga jiji da kai da abin da suka sani na daga ilimin wannan lokacin nasu na duniya, amma ba na lahira ba. Wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'una, abin da suke izgilin suna cewa yaushe ne alkiyama, in annabi ne ke zo mana da azaba, ce Allah ya mana kaza, ce Allah ya mana kaza. Allah ya ce abin da suke neman Wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'una, abin da suke izgilin ya sauka a kansu, Allah ya kama su yi musu azaba, ba kuma da na sani. A nan za ka yi da na sani, amma Allah ya kama ka babu da na sani. Na.
فلما رأوا بأسنا قالوا آمنا بالله وحده، قالوا آمنا بالله وحده وكفرنا بما كنا به مشركين.
Sura za ta ƙare ana jan hankalin mutane tun farkon surar. Sunanta fa Suratul Gafir, surar mai gafara Allah. Akan ma gafara aka fara magana akan surar, ko aka dinga kuma kawo maka labarai waɗanda suka gabata da misalai wanda suka gabata. To ko za ka natsu karatun farko na surar, gafirin zambi wa ƙabilin taubi shadidul iqabi, za ka yi amfani da shi ko za ka ƙi? To Allah yana gaya wa duniya, falamma ra'au basana, yayin da suka ga azabar mu ta zo, ƙalu suka ce amanna billahi, man ba da gaskiya da Allah wahdahu shi kadai, wa kafarna bima kunna bihi mushrikina. Wai fa lokacin wai azaba ta zo, wallahi Ubangiji mun tuba, mun tuba, abin da muke cewa gaskiya ne da ashe duk ƙarya ne. Ina, Allah ya ce ba zai yiwu ba. Za ka yi wadda na sani ne kafin iza waqa'atil waqi'a ta zo. Eh, za ka yi da na sani a wannan lokacin, ko kuma wannan zi'ati garka kafin ta zo sai ka yi wannan da na sanin. Amma yanzu da na sanin ba zai maka amfani ba. Mai ya ce?
فلم يك ينفعهم إيمانهم لما رأوا بأسنا سنة الله التي قد خلت في عباده وخسر هنالك الكافرون.
Na sura ta ƙare. Abinda muka yi kuskure ciki Allah ka yafe mana, abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan faɗi, Allah ya sa mu yi aiki da abin da muka faɗa don albarka Annabi Muhammadu. Allah sai ya rufe wannan sura ya ce falam yaku yanfa'uhum imanuhum. Lokacin da kaga azaba ta zo kuma a lokacin zaka ce wai ka tuba, a ai rana za ta bullo nan gaba daga yamma, ba daga gabas ba. Shi yanzu ƙofar tuba tana nan a buɗe, inda kake nan a zaune kace ka tuba shikenan. Dama Allah kai wa laifin to ka tuba. A'a, wani kaiwa mai da masa haƙƙinsa. An gane? A ƙofar tuba tana na buɗe, ba za a rufe ta ba sai rana ta bullo daga yamma. Rana ta faɗi ta nemi fitowa, Allah ba zai ba ta izini ba. Ta sake komawa ta nemi izinin fitowa daga gabas, ba za a ba ta izini ba, sai ta bullo daga yamma. A lokacin ka tuba, ka yi istighfari, ka kiya, Allah ya kulle ƙofar tuba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah gafarta mana, Allah ka kuma kar ka ɗauka wai fa a baɗi ne ko shekara kaza mai zuwa, ai a inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqul lahu mi. In ba Allah ya so in ya ce kun, shikenan. Ai alkiyama ba za ta tsaya ba sai ka ba dillali rigar ka je ya saida, an taya bai zo ya gaya ma ba, ka yi wa matarka ce ba ne ka kawo gida, ka koma kasuwa, abincin da ba za ka cike na ba sai dai ku haɗu a lahira. Kana kiwon dabbobi, ka tatsi nono ka ajiye, kana jiran in an jima ka sha, sai dai in Allah ya baka aljanna ka sha na alƙiyama. Ba an gama duniyar gaba ɗaya ta ruguje. Iza waqa'atil waqi'a laysa li waqa'atiha kaziba khafidatur rafi'a. Wani ya zama kaskantacce, wani kuma Allah ya ɗaga shi.
Allah ka ɗaga mu don albarka Annabi Muhammad. Wallahi yan uwa, ko azumi ya wuce, a dole a dinga zuwa gurin malamai. Yanzu nan da zan ce muku duk sati ku zo mu dinga karatu, wani ba zai zo ba saboda azumin ya wuce. Alfarmar azumin da albarkarsa da alkhairin da Allah yake rabawa da shaidanun da ake ɓata musu rai, to duk sun dawo. Za a kama sai ce da Allah ka haƙura ka je rana ita yau, sai hana ka. Ko kana zuwa za ka tashi sai ce Allah zauna ka huta. Ba a ganin shaidanu a kantina ran Juma'a? Ya yi wallazina amanu idza nudiya lis salati min yawmil jumu'ati mai fas'au ila mi wa zarul bai'a. Kana kanti sai ka ga wani ya zo, ah, wane la haɗina, kaga abin da nake nema. Shaidan ne, ba kwastoma ba ne. Sai ce wane sako min da shi, sai sako, sai ka ajiye, sai ɗauko wancan sako, sai ajiye. Ah, wannan nawa? Wane ka gani ko? Na ce maka in mun zo da ma za mu samu a nan. Wannan nawa? Ya ce wannan dai ga yadda muke sai da shi kaza. To wancan fa shi ma ga yadda muke sai da shi kaza. A'a, can kuna ciniki an kira sallah, liman ya fara huɗuba, kana ganin ai ana daɗewa kuna cinikin, ina cewa a'a, can liman an tada iƙama, za a yi raka'a ɗaya, an yi ta ɗaya, ina ce to a rage abin da za a yi, haɗa min wannan da wannan, bari idan an gama sallah zan dawo, amma haɗa min su, amma zan nemi ragi, to ina jiran ka. Kana zuwa masallaci, sami Allah rabbana wa lakal hamdu, raka'a ta biyu shikenan ba Juma'a. Ba zai dawo ba. Dama shedan ne a surar mutane. Ka auna ran Juma'a, za ga kwastoma ya zo dab da sallar Juma'a, to kai hatara, ba mutum ba ne, shakiyin ne. An gane da kyau? An gane? Shi za ka ce iza nudiya lis salati min fas'au ila zikrillah wa zarul bai'a. Allah ya ce ku bar kasuwa. Nassin Qur'ani. Ai shaidan zai zo. Kuma a lokacin yanzu idan asuba ta kawo kai, wani irin bacci mai daɗi da yake zuwa, har da mafarkin ka shiga banki, har ka ɗauko kuɗi, can sai ka ji an ce assalamu alaikum, shikenan, dama ba ke sahur ba, sai ka dinga tsaki. To duk shaidan ne shi yake zuwa ya sa ma kwalli a ido saboda kai bacci, yana maka dariya. Allah sarki. To Allah ya ce falam yakun yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana. Imanin ku ba zai muku amfani ba lokacin da azabar mu ta zo. Sunnatallahi allati qad khalat min fi ibadihi. Wannan Ubangiji dama aikinsa ne da yake cikin bayinsa wanda suka bauɗe suka bar Allah. Wa khasira hunalikal kafirun. Allah ya liƙe wannan sura, ya ce mata Suratul Gafir, gafir zambi qabil, sai kuma ya ƙarshe ce wa khasira hunalikal kafiruna, wanda suka yi ƙememe suka bar Alƙur'ani da sunnar Annabi sun yi asara. Allah ya kiyaye mu. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. حم. تنزيل من الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mun shiga wannan sura, Allah ya ba mu albarka cikin da yake cikinta. Allah ya tabbatar mana da abin da za mu faɗa ya zama mai alkhairi, mai albarka. Waɗannan haruffa guda biyu da ha da mim, Allah ne san abin da yake nufi da su. Amma za ku ji wasu na fassarawa, to karatu ne, in Allah ni ma na samu ni ma wataran zan fassara muku. Tanzilun minar Rahmanir Rahim. Wannan Alqur'ani anzalahu jalla wa ala rahmatan li ibadihi, ko bi ibadihi. Allah ne ya saukar da wannan littafin Alqur'ani. An sauke shi a nan sama cikin shekara 23, yana tahowa kaɗan kaɗan. Wa laqad yassarna alqur'ana lizikri ko fa hal min madalla. A hankali, a hankali, a hankali, a hankali, har ranar da Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, ko wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. To, Gashi ana ɗaga min hannu ga sabuwar sura. Allah ya gafarta mana, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya sa bayan mu ta yi kyau, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira, Allah ka kyauta ƙarshen mu. Alhaji Nasiru Ahali Mai Nasara, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mar, Allah ya kai rahama cikin kabarinsa. Shugaban wannan makaranta Ibrahim Ahmad Baban Kowa, Allah ya ji kansa, Allah ya masa gafara da shi da duk iyalansa da magabatansa, Allah ya gafarta musu, Allah ka yafe musu. Dukkanin wanda suka taimaka ma makarantar nan take har zuwa wannan lokaci, Allah ya gafarta musu. Wannan dare ga daren Juma'a jiya, yau ga Juma'a, ga kuma darenta, ga kuma kwanakin goman ƙarshe cikin Ramadan. Allah ka gafarta mana cikin waɗanda kake wa gafara. Allah karɓa addu'o'inmu cikin waɗanda kake amsa ma addu'o'i. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ka yaye mana dukkanin kunci da muke ciki. Allah ka arzuta mu da mafita. Allah ka arzuta mu da mafita saboda albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Salati 10 ga Annabi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ni ina mamaki masu yin salati, salati 10 ga Annabi, sai mutane sa so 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 wai wani ya gama. Wani huwa 11 kan ka gama ɗaya ya gama. A kana shi a yi guda ɗaya ta isa. Allah ya bayar. Istighfari 10. Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana. Astaghfirullah. Fatiha, salatul Fatihi. Qul huwallahu ahad da Falaki da Nasi. Allah ya tsare mana lafiyarmu da imaninmu. Allah ka tsare mana mutuncinmu. Allah ka gafarta mana. Allah ya kare mana dukkanin sharri don albarka manzo Allah. Masu yin sallar tahajjudi, da Allah kar a yi abin da bai dace ba. Ka je tahajjudi, ka dawo gida ƙarfe 3 ko 4, ka yi bacci, ba ka yi sallar asuba ba. Raka'atayil fijiri, Annabi ya ce mata khairun min ad-dunya wa ma fiha. Sallar na raka'a biyu kafin a yi sallar asuba ta fi duniya da abin da yake cikinta. A sai da Aisha ta ce ban taɓa ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana gaggawar raka'a biyu ba irin raka'a ce da fijiri. Kuma tsayuwar dare da ake tahajjudi da kaza, idan Allah ya hore ma Amanar Rasulu, malam karanta mu ita, Amanar Rasulu.
آمن الرسول بما آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا.
ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم
kafirin. To idan Allah ya arzuta ka da wannan, ka yi tsaye dare. Idan kai sallar isha'i cikin jama'a, ka yi tsaye dare. Idan kai sallar isha kai kadai, ka je kai tahajjudi na awa 2, wannan isha'i da kai asara cikin jama'a, ka yi asararta. Idan kai isha cikin jama'a, Allah zai baka ladan tsayuwa dare. Kar ka bar sallar asuba sai gari ya waye saboda ka je tahajjudi. Tahajjudi in kaga dama kai a ɗakinka, raka'a 2, raka'a 4, raka'a 6, raka'a 8, raka'a 10. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Abinda Allah ya hore ma kankani. Wata rana manzo Allah ya shigo wajen Aisha, sai ya same ta da wata mace. Sai annabi ya ce, wannan barci ya Rasulullahi, wannan mata yawan sallah, yawan kaza, yawan kaza, yawan kaza. Sai annabi ya ce yana da kyau mutum ya dinga ɗaukar abin da zai yi daidai gwargwadon yadda zai iya. In raka'a bibi Allah ya hore maka, ki tsayuwar ka ya isa. Ka farka cikin dare, astaghfirullah, astaghfirullah, la ilaha illallah, ka kuma ka kwanta, yayi. Allah baya rena kaɗan. Wa man ya'mal mithqala zarratin khairan, Allah shi ya rabu. To ai ƙoƙari da Allah ya uwa mai ta addu'a. Wannan makaranta muna roƙon Fatiha da qul huwallahu uku. Allah ka isa mana da nufi dan albarka annabi Muhammad. Allah ya tsare mana wannan makaranta, Allah ya taimaka mana, Allah ya taimaka mana. Masu makarantun nan guda biyu da nake bayan su, Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara. Kai ma ka sa iyayenka a cikin wannan addu'a, Allah ya musu gafara, Allah ya sada su da rahama. Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi, Allah ka gafarta mana, Allah ka yaye mana duk halin nan da muka samu kanmu a ciki. Allah ka arzuta mu da mafita dan albarka annabi Muhammad. Sirrul Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin. Maliki yawmiddin. اهدنا الصراط المستقيم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. البابا.